Barkamu da warhaka, barkamu da dawowa ajin koyon Turanci. Wanda suke so shiga makarantar mu za su yi magana a WhatsApp. Ko da ba ansa akan lokaci ba, ku sake yin magana, zai hauro da maganan ku sama domin an samu ku. Don gaskiya mutane suna da yawa at the moment. Amma in kai ka ga ban ansa ba, ya kai har 24 hours ba ansa ba, za ka iya sake yin magana, zai hauro da maganan ka sama domin ƙoƙarin ansawa. So a yau muna da me words namu na yau, muna da approach. Approach, A P P R O A C H, approach, approach. Kun gane me approach yake nufi da Hausa? Shine kusanci ko kusanci ko kusa, kusanci kawai. So approach, me ma'anan approach? Shine me kusanci. Misali yanzu kana so ka ce na kusanci wane amma bai bani ansa ba. Kun gane? Kana so ka yi magana da wani ne amma kana so ka ji daga gare shi. So ka kusance shi amma bai baka ansa ba. Kun gane? Sai ka ce I approach Ibrahim but he didn't give me an answer. Maybe akwai abin da kake so ku yi magana akan wani issue. Kun manta? So you approach him but he didn't give you an answer. So approach yana nufin kusanci ko kuma ka je ka samu mutum. Kun gane? Ka kusanci mutum shine misali I approach Ibrahim but he didn't or did not, sorry, did not, ya nema son abun kawai sai a hankali ne wani lokaci. Didn't layi na ga haka ne, did not ko didn't give me an answer. So I approached Ibrahim, na kusanci Ibrahim, but he did not give me an answer. Amma bai bani answer ba. Maybe na je na same shi, na mishi magana, sai share ne ya tafi, bai bani answer akan abun ba. Maybe wani magana ne da rami da shi daban. So in this case, ka kusance shi, you approach. Kun gane? I approached the girl but she didn't talk to me. Na kusance ta but bata mun magana ba. Kun gane ko? Misali na je na tare ta ne nake mata magana. Kun ga na je kusa da ita kenan har na iya mata magana face to face, but bata mun magana ba. So approach anan in this case, abin da muka mai da hankali yana nufin kusanci. I hope you are taking it. Duk abin da kuke gani muke nan, wa'innan kalmomin, they are very important a duk abin da za ka yi mu'amala Turanci. So you have to know them. So me muke da shi na gaba? Shi ma na biyu kenan da za mu yi a wannan class ɗin. Muna da establish. Establish. Me establish yake nufi? Ka kafa abu. I want to establish a furniture, a company. So anan establish yana nufin kafa. Kamar ce mutumin nan shi ya kafa wancan ƙungiyar. He established na ko the association ko kuma the company, whatever. So a nan ko ku gane establish yana nufin me? Kafa abu. Ka kafa abu ya zauna da kafan shi. Ba wai ka ɗauki kujera ka kafa shi ba. No. Establish wani movement ko kuma wani company ko kuma wani abu. So establish yana nufin kafawa. Kun gane ko? He established the company ko he established the association, whatever. Ina buƙatar, ina tunanin wani good phrase ne da zan yi amfani da establish. But ya ƙi zuwa kaina. So wannan kama assignment ne, ina so wanda za ku yi a comment section, use establish to creating sentence. I really need it. So sai mu haɗa episode na gaba. Kada ku manta like, share and subscribe. Ne na ku Idris.